Da jadawali akan duk ƙasar da ta amsa ƙasa sai ta koma mafi yawan amfanuwa da likitanci na lafiyar gangan jiki, wallahi sai an koma maganin gargajiyar wannan ƙasar, sai an koma. Kuma lokaci ya yi, don haka kar ku ji muna wannan karatun ku je ku yi bacci. Ku duba wayannan bayan Allah, kun gansu nan, bikin yaye su zani a matsayin likitancin mata. Duk sun karanci likitancin gani da kuke ganin su, gynecology. Ga wata malama can sai kallo na take da ita ta ki. To gashi nan yanzu za mu yaye su da izinin Allah. Yanzu gashi kishin ruman, ɓawon ruman, Allah ya sanya masa albarkar magance wannan ƙwayar cuta da ake kiranta uteritis, da yaren Larabci iltihabu jismun rahim, infection na gangar jikin mahaifa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara magani da ganyen magariya, antitoxic. Ganyen magariya
ba iya maganin sihiri yake ba ko maganin aljanu. Dan ne Annabi ya yi umarni a dinga wanke gawa da shi? Saboda ina ƙone duk wata guba a cikin jikin ɗan adam. Don haka ganyen magarya idan aka same shi aka niƙa shi, in za a sha shi girgijin babban cokali sau ɗaya a rana, a samu nono, kunu ko koko, zuba iya da za ki iya sha, ki kaɗa ki sha. In dai abin da ya shafi cikin mahaifa ne da ayarinta, to kin samu magani. To Allah subhanahu wata'ala da ya samar da gangar jikin mahaifa, a saurare ne, ya kuma samar da murfi na gaban mahaifa, ya samar da mayafi na bayan mahaifa, to sai ya ɗauko mahaifar sai ya yi mata waɗansu halittu guda uku a ciki wanda ake so gane. Halittun suna da yawa, don na ce muku factory ce ta Ubangiji, ma'aikata ce ta musamman a cikin gangar jiki. Kamar ido shi ma factory ne na Ubangiji, kamar kunne factory ne na Ubangiji, ministry zan ce, factory and ministry. An fahimta ko? Ma'aikata ce ta musamman. Ƙwaƙwalwa ma'aikata ce ta jikin ɗan adam ta Allah. Hanci wata ma'aikata ce ta musamman. Leɓen nan da kuke ganinsa, wannan leɓen da kuke ganinsa kamar shirme, ba shi da amfani. Duk wata jijiya ta sense, sensory nerves, jijiyar da za a iya taɓa jikinka, ƙaiƙayi ko wani abu, to tirkenta ina nan leɓenka, ƙarshenta ina nan, kowace iriyar jijiya ce. Shi isa idan zafi ya yi yawa ya taɓa jiki, leɓe ike faffashewa, alamun zazzaɓin ya sauka. To a cikin wannan gangar jikin mahaifar, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya samar da waɗansu abubuwa guda uku. Akwai arrahimi, akwai biɗanatun rahimi, akwai jidarun rahim. Wannan kuma Bature ya kira su da uterine endometrium and wall of uterine, wato muka ce farfajiyar cikin mahaifa. Ashe mahaifa tana da wata farfajiya. Akwai shimfiɗar cikin mahaifa, akwai katangun cikin mahaifa. Mahaifa tana da waɗansu katangu a cikinta, sannan mahaifa tana da wata farfajiya, sannan mahaifa tana da me wata shimfiɗa. To waɗannan shimfiɗin suna kamuwa da waɗansu cututtuka nasu daban, nasu daban. Wani irin cututtuka ne? Akwai endometritis. Endometritis shi ake kira da Larabci iltihabu bidanatur rahim.
Infection ne na musamman da yake kama cikin mahaifa, shimfiɗar mahaifa, katangun mahaifa, a cikin mahaifar. Iya infection ne kaɗai wannan shi ake kira endometritis, da yake kama endometrium da take ɗauke da wall of uterine, katangun cikin mahaifa. Katangun cikin mahaifa, a ciki, a jikinsu ne duk wasu ƙwayayen halitta suke iya rayuwa. A jikinsu ne ainihin akwai abin da ake kira umbilical placenta, mashimatul janin.